A yau zan nuna muku yadda za ku yi wannan abin decoration na bango ne da kanku. Da farko, idan za ku yi wannan, akwai buƙatar ku tanadi kwali, za ku tanadi straw, za ku tanadi murfin kwano ko plate, za ku tanadi hot glue gun, za ku samu flowers, za a samu almakashi, spray paint, golden color za mu yi amfani da, sai kuma biro. To, da farko za a ɗora plate ɗin ne ko murfin kwano akan kwali, sai a tracing ainihin shape ɗin, sannan sai a sa scissors sai a yanka. To, bayan an yanka, sai a kuma ɗaukan wani ƙaramin circle ɗin wanda bai kai wancan girma ba a sa a tsakiya, shi ma sai a sake tracing. Amma wannan karon ba za a yanka ba. To, sai a ɗauko hot glue gun ɗin, sai a shirya shi, a sa gum ɗin a ciki, sannan kuma sai a kunna shi. Kafin ya yi zafi, sai kuma mu zo mu yi zane akan kwalinmu, wato mu yi alama a inda za mu yi mammanna wa'innan straw ɗin a jiki. Saboda da mun zo mannawa, mun riga mun san a daidai gurin da za mu manna, hakan zai fi mana sauƙi. To, bayan an gama zanawa, sai a ɗauki straw ɗin, sai a dinga sa gum ɗin a daidai inda ake so a manna, sai kuma a ɗau straw ɗin sai a ɗora a kai, a ɗan sa hannu kaɗan a danna. To, haka za a yi ta sawa har sai straw ɗin sun ƙare. Bayan sun ƙare, to abin da za a yi na gaba, sai a ɗauko kwali, sai a kuma zana wannan circle ɗin a jiki, sannan sai a sa almakashi sai a yanka. To, bayan an yanka, sai a dawo da wancan wanda muka sa straw a jiki, sannan sai a kuma shafa, ko in ce a kuma yaryaɗa wannan gum ɗin a kai. In an sa gum ɗin a kai, sannan sai a ɗauko wannan kwalin da muka yanka yanzu, shi kuma sai a ɗora a kan wannan gum ɗin da muka zuba yanzu. Sannan sai a sa hannu sai a ɗan danna. To, yanzu za mu yi abin da za a dinga maƙalawa da shi a cikin bango. Wannan za a iya amfani da zare ko wani bias. Wannan ribbon ne inda za a yi, kuma shi ma glue gun ɗin za a zuba a kansa. Za a zuba kuma isasshe yanda zai kame shi sosai saboda kar ya dinga zarewa daga baya. Wannan yana jimawa kafin ya bushe, amma idan mutum yana sauri zai ɗan iya sa hannu kaɗan a cikin ruwa, ya ɗan dangwali ruwa ya ɗan shafa saboda ya hutar da ainihin zafin da gum ɗin yayi. To, nan da nan sai a ga ya. To, yanzu kuma sai a ɗauko flowers ɗin sai a jejjera akan ainihin wannan kwali yanda mutum yake so ya jera. Sannan sai a ɗauko hot glue ɗin a dinga ɗigawa ana kuma ɗora flower yanda mutum yake so. Wayannan flowers ɗin na nuna yanda ake haɗa su. Idan akwai wanda bai ga yanda ake haɗa wayannan flowers ɗin ba, to a duba main page ɗina, za a ga bidiyon da na yi bayani akan yanda ake haɗa flowers na adon mata.
Ko kuma a duba ƙasan bidiyon nan a description box, akwai inda na ajiye link wanda zai sada ku da inda bidiyon yake, to sai a danna sai a ga ainihin yadda ake haɗa wannan fulawan. To wannan fulawan mutum zai iya jera shi yadda yake so, zai iya jera shi kurkusa ko kuma ɗan gap a tsakani, ya danganta da yadda mutum yake so. Nan wajen naga kamar yayi fili, saboda haka zan cire na kuma gyarawa. Albashi sai na sake haɗa wani fulawan guda ɗaya na sa a daidai wajen. Yawwa, to yanzu gashi na kuma gyarawa, ga filin, zan sake cike shi da ainihin wannan fulawan guda ɗaya, saboda idan ya ɗan harhaɗe jikinsa ya fi kyau sosai. To bayan an gama jera ainihin wannan fulawa, sai a sake bi kuma ta ƙasan fulawan ana sa glue gum saboda ya haɗe jikinsa sosai, kar ya zamana wani wajen bai ji ba ya zo daga baya yana cirewa. Bayan an gama sawa, sai kuma a ciccire irin zare-zaren glue gum ɗin da ya ɗan kakkama saman fulawan, saboda in an zo yin fentin kar ya maƙale da shi. To yanzu kuma sai a shimfiɗa abu a ƙasa kafin a yi fentin, kamar misali jarida ko kalanda, saboda kar fentin ya ɓata ainihin ƙasa. Sannan kuma sai a girgiza fentin, sannan sai a fara spraying ɗinsa gaba ɗaya jikin ainihin wannan flowers da muka yi da kuma jikin straw ɗin nan. Idan an tashi za a yi wannan, za a sa sosai ne saboda ko ina ya zamana ya ji, yanda ba za a gane ma ko da me aka haɗa ainihin wannan abin decoration ba. To bayan an gama fesawa, sai a bar shi ya bushe. Yana ɗaukar misalin minti 10, inda iska sosai ma baya kai minti 10 ya bushe. In ya bushe, sai a ɗauka sai a rataye shi duk a inda ake so. Wannan decoration yana yin kyau sosai a bango, don in wani ya gani ma ba zai iya tunanin da hannu aka yi shi ba, zai iya ɗauka kawai na fenti ne, kuma sannan yana ƙawata wuri sosai. Wannan za ku iya ba da shi a matsayin gudunmawa